Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 6. Da sauri Mami ta fito daga ɗaki, domin kuwa ita ma barci ya gagare ta, tunda Sarha ta fita bata dawo ba, shi kuwa Samuel dama ya saba. Cikin yarensu na Tibi Daddy ya ce, "Na ce ki rufe min ɗaki lokacin da zan fita, amma na dawo na ga ɗaki na a buɗe." Ya ci gaba da cewa, "Shin kun san irin kuɗin da na ajiye a cikin ɗakin? Kuma kin san kuɗin waye?" Lokaci ɗaya fuskar Daddy ta koma ta asalin sojojin da ransu ya ɓaci. Ya ce, "Oya, mu je ɗakin mu duba." Tun daga bakin ƙofar ɗakin suka ga kwaridon kuɗin a buɗe. Cikin sauri Momi ta ƙarasa zaro kwaridon kuɗin. Momi ta ce, "Samuel, Samuel, Samuel!" Sai kawai ta rusa ihu. Amma sai ta ga Daddy na murmushi. Ya ce, "Ko ma waye yanzu za mu kama shi." Momi ta ce, "Ban gane ba." Daddy ya ce, "Tun lokacin da aka min satan nan na ƙarshe, na ga abun ya yi yawa. Shi ne na faɗa wa wani abokina, shi kuma ya bani shawarin na saka CCTV camera a ɗakin, zan kama koma waye. To hakan ne yasa na bar ɗakin a buɗe tun da rana." Cikin mamaki Momi ta ce, "Are you serious?" Daddy kuwa cikin murmushin da ya zama na ɓacin rai ya ce, "Yes." Nan take ya ɗauki kwamfuta ɗinsa da ya connecting da shi ya buɗe. Kallon abun suke yi har aka zo lokacin da Sarha ta shiga. Kallon juna suka yi cikin mamaki. Ba su ƙarasa mamaki ba, sai da suka ga ta ɗebi kuɗin sannan za ta fita. Sai kuma suka ga ta shiga ƙarƙashin gado. Sai ga Samuel shi ma ya shigo. Shi ma bayan ya ɗiba sai ya shiga toilet. Haka dai suka ci gaba da kallo har lokacin da Daddy ya shiga. Har Sara da Samuel suka fita. Lokaci ɗaya Daddy ya koma tamkar ba shi ba, tsabar ɓacin rai. Ita kuwa Momi kasa yin magana ta yi, tsabar tsoro. Domin kuwa ta san yau dai mai hana Daddy karya Samuel da Sarha sai Allah. Cikin muryarsa ta mazaje ya ce, "Ina Sarha?" Momi ta ce, "Ba, ba, ba, ta." Cikin ihu ya ce, "Ina Sarha?" Momi ta ce, "Ba ta dawo ba." Abdallah kuwa cikin tsananin mamaki yake kallon adres ɗin gurin da za ta gabatar da taron nata. Tabbas unguwarsu ne, sannan kuma ƙofar gidan makwabcinsu ne. Kenan hakan na nufin yau za ta yi rawa da waƙa a ƙofar gidansa? A fili kuma ya ce, "Jiya ta je bikin abokina har ta samu damar cin mutuncina. Shi ne yanzu ma take son ta ƙara samun damar yi a karo na biyu ko?" Kallon sunan sabuwar ƙasidar da ta ce za ta sake a gurin yayi. A fili ya karanta sunan waƙar. Buɗaɗɗiyar wasiƙa? Take saki dariya, sannan ya kashe wayar yana mai ayyana cewa ko dai shi take son ta ma martani. Maryam kuwa wani ihu ta yi haƙi da kwashewa da dariya, irin dariyar da kana ganin kasan ta mugunta ce. Da gudu ta zo gurin Momi, sannan ta ce, "Momi, albishirinki." Ta yi tambayar cikin dariya. Momi ta ce, "Lafiyarki kuwa? Kin zo sai dariya kike yi kamar wacce ta zauce?" Tsabar dariya Maryam ta kasa magana, sai kawai ta miƙa wa Momi wayar tana cewa, "Momi, karanta ki ga ikon Allah." Bayan Momi ta gama karantawa ne, ta ce, "Na gani, za a yi walima ne a unguwar siyayenki, kuma shine abun dariya?" Maryam ta ce, "To ai Zainab Ambatoci za ta gabatar da waƙoƙinta a gurin, kuma kalli wannan sabuwar waƙar ki gani, ita ma fa a gurin za ta yi, kuma Allah daga jin sunan waƙar za ta yi sweet." Ta faɗa haɗi da cewa, "Ai kuwa ba za a bar ni a baya ba, dama ba mu taɓa haɗuwa da ita ba sai dai daga nesa, yau kam har ƙawance za mu ƙulla." Cikin mamaki Momi ta ce, "Amma ai yayanki ya hana ki shiga lamarinta ko? To saboda haka ban yarda ki je ba." Maryam ta ce, "Momi, ki rabu da shi, ni na san komai. Shi ma fa Allah yana son kasidun yarinyar kawai dai." Kafin ta ƙarasa Momi ta kai mata duka. Tana cewa, "Zainado mara kunya kawai." Ita kuwa Maryam cikin dariya ta je domin shiryawa. Zainab kuwa kallon taron al'ummar da ke gurin take yi, wanda kusan rabin su ba su taɓa ganin ta ba. Cikin farin ciki da ƙaunar masoyan nata, take takowa zuwa gurin da aka ware domin ta. Guri ne wanda aka masa ado da hotunan Shehu Ibrahim Inyass da dai sauran shehunnai. Kowa burinsa ya gaisa da ita, yayin da matakan tsaron da mai gidan da ya gayyato ta haɗa su da ita domin ba ta kariya sai tare mutane suke yi. Ita kuwa Zainab faɗuwar gaban da take ji tun a gida sai ƙaruwa yake yi. A haka ta ƙaraso gurin, sannan ta samu guri ta zauna tana sakin murmushi. Halifanta guda biyu, macen da namijin, su ne suka zauna a kusa da ita. Can zuwa wani lokaci kuma ta tashi ta shiga bin layin. Duk wani malami da ke gurin sai da ta gaida shi. Sai da malamai suka buɗe taro da addu'a kafin aka fara wa'azi akan aure. Sai da malamai biyu suka yi kafin aka bata dama. Manyan malaman gurin sai binta suke yi da ido. Daga mai ayyana cewa yau zai gabatar da kansa, sai mai cewa ya yi wa yaronsa kamu, sai masu jin cewar wannan ai irin tasu ce. Cikin muryarta mai tsarki wajen yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta fara addu'a, sannan ta shiga gaida manyan malamai da dai sauransu. Nan fa aka saki kiɗa Ta fara yin wata ƙasida mai taken "In dai ka so ni, bani da fargaba. Annabi na bi ka ban bi waninka ba." Nan fa al'ummar gurin suka ɗauka, har da malaman da ke gurin. Ɓangaren Abdallah kuwa yana cikin gidansa yana jin duk abin da ke faruwa. Damuwarsa ta saki wannan waƙar domin da ita zai yi amfani wajen kama ta da hujja. Har cikin kunnuwarsa muryar ta ke shiga, wanda ya nutsu yana jin abin da take cewa a cikin waƙar. Sai da ta yi waƙoƙi guda uku, zuwa lokacin kowa na son jin wannan sabuwar waƙar. Ai kuwa take aka kunna ta. Kasancewar babu wanda ya san ƙasidar, sai gurin ta yi tsit ana sauraron ta. Ɓangaren Eje da Sarha kuwa, kallon mamaki Sarha ke bin Eje da shi, ganin irin abubuwan da yake sawa a kawo kan teburinsu. Bata tashi ruɗewa ba, sai da ta ga wasu daga cikin abokan nasa, yaran masu kuɗi sun zo sun zauna a teburin, kuma su ma ya ce su karɓi duk abun da suke so. Nan fa Sarha ta shiga zare ido, domin kuwa ta san abubuwan da aka kashe sun fi ƙarfin kuɗinta. Bayan an gama abun da za a yi ne, kowa ya kama budurwar da ya zo da ita, suka fara aikata abun da ke kai su gurin. Hannunsa ta kama ta miƙar da shi, sannan ta jawo shi zuwa gurin da ake rawa. Kallonta yake yi ganin yadda take shafa shi ta ko ta ina. Nan shi ma ya fara mayar mata da martani. Tun suna shan bakin juna, har Eje ya jawo ta gefe suka faɗa kan ɗaya daga cikin dogayen kujerun gurin. Cikin fitar tunaninsa, ya fara kai hannunsa zuwa ƙirjinta, wanda hakan ya bata damar ƙara tura masa ƙirjin nata. Bata ankara ba ta ji hannuwansa a fatar ƙirjinta, ya zame rigar mamanta ya sa hannuwansa. Tunda Eje yake a duniya, bai taɓa shiga irin wannan yanayin ba, haka ya dinga jinsa kamar ba a wannan duniyar yake ba. Sun kai minti 20 a haka suna shafar juna, yana taɓa ko'ina a jikinta, kafin ya fara ƙoƙarin zame mata riga. Bata hana shi ba har sai da ya raba ta da rigarta, sannan ya shiga ƙoƙarin cire ɗan gajeren wandon da ta sa. Yana ƙoƙarin haka ne, ya ji alamar tana cire masa wando, sai da ta cire bel ɗin ta fara jan wandon, sai kawai ta ji ya riƙe wandonsa. Lokaci ɗaya ya miƙe yana kiran sunan Allah. Kallon gefe da gefensa ya yi, ya ga kowa harkar gabansa yake yi, babu ma wanda ya san suna yi. Ya mayar da kallonsa zuwa gurinta, ya ga ƙirjinta duk a waje. Da sauri ya jawo rigarta yana kare mata jiki, shi ma ya ɗaure wandonsa. Ya ce, "Tashi ki sa kayanki." Ya yi maganar ne yana juya mata baya. Cikin kasala da mutuwar jiki ta miƙe tsaye, tana jin baƙon yanayi na sake shigarta. Har ta gama bata ko iya magana ba, sai da ya ji shiru sannan ya juyo. Ai kuwa ya ganta tsaye tana kallon bayansa. Idonta ya yi ja, ya ce, "Mu tafi." Haka ta ɗau jakarta suka nufi gurin biyan kuɗi. Cikin mamaki ta ji an ce ai abokansa sun biya duka. Haka suka fito, babu mai magana a cikinsu, sai tunanin abin da ya faru suke yi. Eje ya ce, "Sarha, ki yi haƙuri, ban san mai ya kai ni har na aikata haka a gare ki ba, ba halina ba ne, kuma addininmu bai halarta haka ba, kuma ina so na sanar miki da wani abu." Bai ƙarasa ba ta ce, "Karɓi wannan, kuɗi ne na zo da su ne domin wannan abun, amma ba su yi amfani a nan ba, kuma idan na je da su gida za a iya kama ni, saboda haka kawai ka karɓa ka yi amfani da su." Kallon kuɗaɗen ya yi, yana ayyana cewar ai yanzu ya fi ƙarfinsu. Eje ya yi dariya, sannan ya kalle ta cikin ido ya ce, "Sarha, yanzu ke ce kike buƙatar wannan kuɗin ba ni ba. Sannan ina so na sanar miki cewa gobe zan yi tafiya zuwa Maiduguri, zan yi wata ɗaya, kuma ina so ki bani account number naki. Idan na tafi zan sake layi, ba lalle mu yi waya ba har na dawo." Cikin muryarta da tuntuni take rawa ta ce, "Me za ka yi? Idan kuɗi ne ai na ce zan dinga kawo maka. Please kar ka tafi ka bar ni, ba zan iya jurewa ba." Tana kaiwa aya kuwa ya kubce mata, tana jin kamar ta rungume shi ko za ta ji sanyi. Ya ce, "Sarha, ki daina kuka, ba zama zan yi ba, zan dawo. Please ki je gida kar Daddy ya gane ba ki dawo ba." Haka yayi sa'a ta tafi, amma ta ce ba gida za ta je ba, gidan su Usha za ta je ta kwana. Hakan ne yasa ya raka ta har ƙofar gidan, sannan ya ciro kuɗi masu yawa ya ƙara mata, ya ce ta ɓoye har ya dawo. Ita dai Sarha sai kallonsa take yi, tana tunanin ko dai yayi kuɗi ne, sannan tana jin cewar kamar in ya tafi ba za ta sake ganinsa ba. Haka ya juya ya bar gurin, yana mai jin tausayinta, domin ko ya san sun rabu kenan har abada. Haka ita ma ta shiga gida cikin rashin ƙwarin gwiwa. Yana shiga ɗakinsa ya fito ya shiga bayan gidansu, wanda ke tsakar gida. Yana wanka yana ayyana cewa yanzu fa daga yau ya daina wanka a irin wannan bayan gidan, wanda kana wanka ƙasa na hawa ƙafafunka. Har ya gama ya fito, yana ayyana abubuwa da yawa. Sai da ya zo saitin ɗakin Nana zai wuce ya ji kamar ana magana. Hakan ne yasa ya dawo da baya ya kara kunnensa. Tabbas magana ake yi, amma baya jin me ake cewa. Amma idan an zo gurin yin dariya, dariyar tana fitowa. Sai da ya yi kamar ya shiga ɗakin, amma ya fasa, yana mai tunanin ko dai kallo take yi. Haka dai ya bari akan da safe zai tambaye ta. Yana shiga ɗakinsa ya ga abincinsa, ya buɗe ya ga nama ne sai dankali, ɗan kaɗan, naman kazar ya fi shi yawa. Sai kawai ya ɗau cinyar kaza ɗaya ya sa a baki yana taunawa, yana kallon lokacin da bakinsa da na Sarha ke haɗuwa. Tashi ya fita ya ɗaura alwala, ya gabatar da sallar magariba da isha.
Nana kuwa Salis ya samu nasarar shawo kanta, yayin da suna gama waya za ta goge numbarsa, idan ya kira kuma sai ta ga ba kowa take ɗagawa, ko kuma su yi wayar dare. Tabbas ta yarda da shi har zuciyarta. Yau kwana 2 kenan amma ta ɗan saki jiki da shi, ganin da gaske son ta yake yi. Washe gari tun misalin ƙarfe 8 na safe, Hajiya Babba ta gama shirya komai da za a buƙata na ɗaurin aure, tun daga kan waliyan ango da kuma waliyanta, gami da gayyatar mutanen da ba su santa ba, ta gama tanadar komai, yayin da ita yayanta wanda suke uba ɗaya shine zai jagoranci auren, shi kuma eje wasu iyayen bogi aka samu. Misalin ƙarfe 10 na safe, Hajiya Babba ta kira yaranta Latifa da Salis, kallon su ta yi, sannan ta ce, kamar yadda na sanar da ku cewa yau za mu je Abuja domin tabbatar da ingancin ma'aikatan da aka ɗauka a kamfaninku. Da ban yi niyyar zuwa ba, amma na samu kira yanzu wai dole sai na je, saboda haka zan tafi, amma yau zan dawo. Cikin sauri Latifa ta ce, haba momi, yanzu ke ce za ki yi tuƙi tun daga Benue har Abuja? Momi ta ce, no, tare za mu tafi da Eje. Kafin Latifa ta yi magana Salis ya ce, to momi, amma fa dan Allah kar ki kwana, please ku dawo da wuri. Latifa ta ce, yanzu momi wannan yaron har ya iya tuƙin da zai ja ki har Abuja? Gaskiya ni dai ban yarda ba. Hajiya ta ce, to ki zo ki kai ni. Na ce ki zo ki kai ni. Tunda dai baki son ya kai ni. Wai dan Allah menene yaron nan ya miki ne? Kafin Hajiya Babba ta rufe baki Latifa ta ce, zagi na fa yayi yana matsayin ɗan aiki, amma ki ce wai me ya min? Salis ya ce, Hajiya, dan Allah ki rabu da ita. Idan kin shirya kawai mu je mu raka ki mota. Hajiya Babba ta ce, na gode Salis, Allah ya maka albarka. Bari yaron ya ƙaraso, domin shi ma yanzu tafiyar ta same shi. Salis ya ce, ke kuma bari ki ji na faɗa miki. Dama kin san tun jiya ina tunanin zancen da kika min ko? To ki cire idonki akan Eji, idan ba haka ba Allah ranki zai ɓaci. Cikin mamaki da rashin kunya, Latifa ta ce, yanzu kai ma yaya, kana goyon bayan wannan yaron? Har kana cewa za ka ɓata min rai? Cikin kuka ta tashi ta yi ɗakinta, tana cewa ita wallahi sai dai duk abin da za su mata su yi mata, amma wallahi sai ta kori wannan yaron daga gidan nan. Eje kuwa tun safe Hajiya Babba ta kira shi, akan ya shirya domin 10:30 za su tafi. Hakan ne yasa tun safe ya shirya ƙaryar da zai wa Inna da Nana. Bayan sun gama karyawa ne shi da Nana, ita kuwa Inna sai fama take yi har lokacin. Ya kalli ƙanwar tasa, sai yake jin kamar idan ya tafi wani abu zai same su. Cikin sanyin rai ya ce, Nana? Na'am, ta amsa tana jin yanayin muryar da ya yi mata maganar. Inna, ya sake kiran sunan Inna, wacce ke tura naman kaza a baki. Ita ma ta ɗago ta ce, yaya aka yi Abdul Jabbaru? Eje ya ce, Inna, zan yi tafiya yau, kuma zan yi kwana 3 kafin na dawo. Shi ne nake tunanin idan na tafi, kamar wani abu zai same ku. Cikin sanyin murya Inna ta ce, ina za ka, kuma me za ka je ka yi? Cikin irin ƙaryar da ya shirya musu, ya ce, Inna dama na ce miki na samu aiki. To ogan wurin aikin namu ne ya zaɓo mu mu biyar, akan za mu je wani aiki. Kuma Inna muna dawowa shikenan mun zama manya a gurin aikin. Inna ta ce, to Abdul Jabbaru, wannan wani irin aiki ne haka? Ya je ya ce, Inna, haba mana, irin wannan tambaya kamar 'yar jarida? Kin san dai bana sata, bana shaye-shaye, bana. Kafin ya ƙarasa ta ce, na ji, ba sai ka ƙarasa ba. Ta ci gaba da cewa, kai yanzu ba dama na maka faɗa, sai ka min wannan zance? To sai mutum yana yin sata da shaye-shaye ne zai jefa kansa a damuwa? To wallahi Abdul Jabbaru na gaji da irin wannan ɓoye-ɓoyen da kake min. Yanzu komai fa a gidan nan ya zama na masu kuɗi, hatta ruwan da muke sha. Kuma na ce wacce sana'a kake yi, ka ce kai baka sata baka shaye-shaye, kuma kai Inna, haba dan Allah, ni har kin fara saka min ciwon kai. Yanzu gashi har na fara makara, ni dai ki min addu'a kawai innata. Ya faɗa yana kamo mata hannu alamar wasa. Ita dai Inna haka ta bi shi da ido har ya tashi zai fita. Ita dai jikinta na bata kamar Eje na ɓoye musu wani abu ne. Sai da ta ga zai fita, kafin ta buɗe baki ta ce, Allah ya dawo da ku lafiya. Amin mai amarya, ko kefa. Eje ya faɗa, domin ganin ya kawar mata da kokonton da ke ranta. Ai kuwa ta yi murmushi tana cewa, kai dai Abdul Jabbaru halinka sai kai, sai kuma wannan mara kunyar ƙanwar taka mai kama da ifiritai. Nana ta yi dariya ta ce, o Inna, yanzu ni mai kuma na miki da kike haɗa ni da jinsin aljanu? Eje ya ce, Nana, tashi mu je ki karɓo muku saƙo. Haka suka fito, yayin da Inna ke faman surute ita kaɗai. POS suka je shi da Nana ya ciri kuɗi 50,000. Kafin ya ce mata, wannan kuɗin ban ce ki nuna wa Inna ba, ki bar su a gurinki. Duk abin da kike da buƙata kawai ki siya. Nana ta ce, wai yaya, za ka daɗe ne haka? Kuma waye ya baka wannan kuɗin? Ni dai gaskiya ni ma fa ka fara bani tsoro kamar Inna. Eje ya ce, ba na son dogon surutu. Ki dai ki yi abin da na ce miki. Haka ta karɓa ta tafi, yayin da take da tarin tambayoyi da za ta masa idan ya dawo.
Sannan ita ma jikinta na bata cewar idan ya tafi ba zai dawo ba. Ko da ta zo gida haka ta ɓoye kuɗin ba tare da inna ta gani ba. Eje kuwa yana shiga cikin gidan, Hajiya Babba da Salis suna fitowa daga cikin falon gidan. Cikin fara'a Salis ya ce, "Babban yaya, har ka iso kenan." Eje ya ce, "Babban yaya kuma?" Salis ya waske da cewa, "Ka iya mota kuwa?" Cikin wannan surutun nasa ya ce, "To ai ni sai dai mota ta iya ni. Ni da na yi aikin gidan biredi kuma ni ne mai kaiwa shago shago." Hajiya Babba ta ce, "Lallai kam, ku ne masu iya mota." Salis ya ce, "To ka tuka Hajiya a hankali domin ita ba biredi ba ce." Haka suka yi dariya kafin Hajiya Babba da Eje suka shiga motar. Iro mai gadi ya buɗe musu suka fita cikin farin ciki. Eje tun da suka shiga cikin motar yake tunanin makomarsa idan an ɗaura wannan auren. Tafiya suke yi suna ɗan taɓa hira jifa-jifa. Hajiya Babba kuwa roƙon Allah take yi a zuciyarta akan auren nan ya ɗauru, kar a samu wata matsala ko ɗaya. Ita dai ta san abin da za ta yi ba haramun ba ne, addininmu bai haramta ba, sannan ta wani ɓangaren ma sunna za su aikata. To amma shin Eje ya san nufinta akan wannan auren? A wani ɗan ƙaramin gida suka tsaya, Hajiya Babba ta ce, "Wannan shine gidan malamin da zai ɗaura mana auren. Na sanar da shi komai, kai dai abun da nake so da kai shine duk abun da zai ce maka ka ce eh." Eje ya ce, "An gama, Hajjaju Makkatu." Bayan malamin ya gama yi wa Eje duk wata tambaya ne, sannan ya ce su jira har lokacin sallar azahar ta yi, idan sun idar sai a ɗaura. Haka kuwa aka yi. Bayan sallar azahar al'ummar da suka gabatar da sallah a wannan lokacin suka shaida auren Abdul Jabbaru da amaryarsa Maimuna Aliyu, wato Hajiya Babba, a kan sadaki 100,000. Shaidu suka shaida, waliyai suka amince, al'umma suka karɓi goron ɗaurin aure. Bayan an ɗaura aure ne, malam ya kira Eje, ya tambaye shi akan cewa shin da amincewarsa aka ɗaura wannan auren? Eje ya ce eh, da yardarsa da kuma amincewarsa. Shi dai malam yana ganin abun kamar ba mai yiwuwa ba ne, domin kuwa ya san Hajiya Babba tun mijinta na raye. Haka suka shiga mota zuwa hotel, domin a can za su kwana, kafin gobe su bar ƙasar a yanda Hajiya Babba ta shirya, kuma sai sun yi wata 2 kafin su dawo. Bayan sun kama ɗaki ne Hajiya Babba ta ce masa bari ta je ta dawo. Tana fita ta wuce gurin masu sayar da kazar amarci. Ta sayo guda biyu, sannan ta sayo musu da lemu da ayaba da dai sauran abubuwan da za su buƙata a daren. Eje kuwa Hajiya Babba na fita ya shiga toilet ya watsa ruwa yana cewa, "Kai jama'a, yanzu dai da gaske na zama mai kuɗi. Tun da nake ban taɓa shiga ɗakin hotel ba ma, amma wai yanzu gashi ni kaɗai zan kwana akan wannan makeken gadon." Yana faɗa ya faɗa akan gadon, yana mai sakin wata dariya irin ta wanda suka samu sauyin rayuwa kamar sa. Yana cikin wannan hali tunanin Sarha ya faɗo masa, ya ce, "Allah sarki Sarha, ba zan manta da ke ba. Idan burina ya cika, ke ce ta farko da zan fara mallakawa mota." Yana faɗa ya saki dariya, yana kallon kansa, ganin daga shi sai tawul ne ya sa ya tuna da cewa ashe fa bai da kayan sawa. Tuni ya mayar da na jikinsa ya tada sallar magariba, domin kuwa har wani gurin an yi, kasancewar sun daɗe a gidan malam. Bai san cewar zaman da suka yi a gidan malam Hajiya Babba ta shirya kanta ba ne. Hajiya Babba da sallama ta shigo ɗakin, riƙe da ledoji a hannunta har guda huɗu. Kallonsa ta yi ganin yadda ya yi da fuskarsa alamar damuwa. Ta ce, "Eje angon Hajiya, lafiya kuwa?" Eje ya ce, "Ina kika saka min layin waya na?" Hajiya ta ce, "Ai sai mun koma gida zan baka, saboda kar a dame mu muna cin amarci." Cikin Eje ya bada wani sautin gu, ya ce, "Ina son na yi waya da innata da ƙanwata." "Oke, ka bari sai da safe." Kafin ya yi magana ta ce, "Ga kazar amarci na siyo mana, ka zo mu ci, domin shi ma yana cikin dokokinmu." Kasancewar dama yunwa yake ji, sai ya ce, "Ikon Allah, yanzu cin kazar ma a cikin doka yake?" Hajiya Babba ta yi dariya, sannan ta buɗe musu kazar suka fara ci, yana mata surutu. Ita kuwa Allah Allah take ta ga sun gama, ta samu kanta, domin yadda take jin idan bata yi komai yau ba, to abubuwa za su lalace mata. Bayan sun gama Hajiya Babba ta ce, "To sai mu tashi mu gabatar da sallah." Eje ya ce, "Ai lokacin isha bai yi ba." "Oke, to yanzu dai ga kayan barci, ka je ka saka, ni kuma zan yi sallar magariba da isha kafin ka fito." Eje ya ce, "No, ai ni da wannan kayan zan kwanta, kar ki damu." Hajiya Babba ta ce, "Shi ma yana cikin dokokinmu." Ai kuwa da sauri ya karɓa, yana faɗawa toilet domin sakawa. Bayan minti 30, "Ban gane cewa a ɗakina za ki kwana ba," cewar Eje yana kallon Hajiya Babba cikin mamaki. "Eh, ai dama na ce maka a ɗaki ɗaya za mu dinga kwana idan har na so, kuma ka yarda." Cikin rikicewa ya ce, "Amma ai kin ce babu abun da zai shiga tsakaninmu har mu cika shekara ɗaya ko?" "Eh, amma ai idan na so to sai an yi, domin shi ne auren. Idan har babu kulawa ai auren ya zama aikin banza. Shin baka san cewa idan ba ma kulawa da junanmu Allah zai yi fushi da mu ba, domin mun yi wasa da sunnar annabinsa?" Eje ya ce, "Ni fa ban gane duk wannan zancen naki ba. Idan har sai wani abu ya shiga tsakaninmu to wallahi na fasa, ba zan yi ba. Ai ba haka kika ce min ba."
Ya ci gaba da cewa, kin ce saboda yaranki su bar damun ki zaki, kuma gashi kin yi, amma zaki fito da wani batun na daban? Hajiya Babba ta yi wata almarar dariya wacce ita kaɗai ta san manufarta, kafin ta ce, shi aure ba wai ana yin sa don a dinga kallon juna ba ne. Na san ka san komai, amma kana nuna kai yaro ne. Kar ka damu, ka yi duk yanda nake so ka yi, akwai igiya uku har a gun Allah ka yi ibada, kuma Annabi zai yi alfahari da kai. Eje ya ce, "No, no Hajiya, Salis abokina ne kuma shi ne ya sa har na san ki, kuma ke ce kika haife shi. Wallahi na fasa, zan sake ki yanzu, a fasa auren." Hajiya Babba ta ce, to ko ka sake ni ai an riga da an ɗaura, kuma komai daren daɗewa zai sani, kuma ka yi asaran kuɗinka, sannan za ka dawo min da wanda na baka. Eje ya yi shiru yana tunani, kafin ya ce, to fa, ko me Eje zai ce, ni ma dai ban sani ba, kamar yadda kuma ba ku sani ba. Shin Eje zai amince da buƙatar Hajiya Babba ko dai mayar mata da kuɗaɗenta zai yi? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.